Malam Abubakar Gumi, Allah subhanahu wataala ya gafarta mishi, ya ƙara mai haske a cikin kabarin shi.
Amin.
Malam Abubakar Gumi ya hau wani bincike wanda ya kasance akan wasu tafsirai wayanda tafsiran nan suna da matsala. Shi ko dama dalilin rubuta tafsirin nan Raddul Azhan ya ce ila ma'anil Qur'ani, a mai da hankula, wato mai da hankula zuwa ga ma'anonin Alqur'ani. Shi ko Qur'ani yan hazza a mai da hankula gare shi, to dole ne sai ya zan abin da zai zan jan hankula zuwa ga abin da ke cikin Alqur'ani, gaskata Alqur'ani, gaskata sunna, lallai kuma akan manhajin da salaf ke bi. To cewa Annabi Isa ba zai dawo ba, wannan ba manhajin salaf ba ne. Ina fata muna tare sosai, an fahimci wannan sosai. Sai dai kun san mutum tunda ba ma'asumi ba ne irin malam, dole a samu mai tangarɗa ga wasu abubuwa. Allah ya gafarta mu malam.
Amin.
Ta ya tabbata shi malam ya tahi ya tara hadisan kamar da ya tattara su tun cikin, ya ce sun zo a cikin Jami'ar Sagira, an ce kaza, Annabi Isa zai zo duniya ya shekara 40, an ce kuma zai shekara 30 da nawa da huɗu, kuma an ce zai shekara 6. Ya ce to wayannan hadisan sun saba ma juna. Tunda wasu sun ce zai shekara 40, wasu sun ce zai shekara 34, wasu sun ce zai shekara 6. Ya ce kaga hadisan sun saba ma junansu, ba su yi muwafaka ba. Sai ya ce to abinda dai an rajihi, Isa ba zai dawo ba shi a wajen shi. To wannan ba mu tare da malam. Isa zai dawo. Ina fata muna tare sosai. Kun fa san mu da awan ko kana ɗan izala ka gwabce ma nasi, wallahi nasi za ba za mu a to ina inda adda samu nan kake tsayawa.
Ƙwarai.
Inda kana tsayawa wurin tsaya. Ai Gambo ya ce wa Muhammadu Inuwa, ya ce bari in faɗa ma Inuwa, in ka shirya na bi baba, in baka shirya na bi fasa. Wallahi in na zuga ka ka taba tsoho ya kashe ka, shi nika bi kai ba ni banka don ba ka hukun gawa macaci. To kullum to sai ya zan Gambo ya yi wayo.
Wallahi kan.
Don Allah fa, shi ina samu yake? Wurin Qur'ani da hadisi.
Hadisi.
Ina hasara za ta zo ka bi malami ko da babanka ne inda ya karkace ma nassin Qur'ani da hadisi.
Wallahi.
To menene nassin Alqur'ani da hadisi? Nassin Alqur'ani da hadisi ya nuna Allah ya ɗaukake Isa kuma zai dawo. Shi an rajihin shine Annabi ya fassara kuma hadisai ingantattu na Bukhari cewa Annabi Isa zai dawo. Duk wani abubuwa da ake samu, kamar shi wani bincike da malami taɓa yi, wanda har na ga suna ƙoƙarin kawo shi yanzu, wai don ya zama hujja ga mai son ya karkace, bai zama ko gare shi ba hujja ba ne, bare gare mu. Wani bincike malam ya tafi akan hadisan Bukhari da suka zo batun cewa an wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sihiri har ya zama yukhayyalu ilaihi. Shi malam ya tafi ga cewa bai wafaka ma wayannan hadisan ba, duk da suke na Bukhari ne. Saboda me? Saboda sun yi karo da aya. Ba su yi karo da aya ba. Shi yana ganin tunda Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas.
Nas.
Malam Abubakar Gumi ya yarda an taba jiwa manzo Allah ko bai taba ba? Ya rubuta.
Ya rubuta ƙwarai.
To ya aka yi imani da an jehe shi? Eh, Allah ya tsare shi.
Ƙwarai.
Eh, Allah ya tsare shi saboda da an ka jehe shi ya warke. To ko sai da an kai mishi, Allah ya kuɓutar da shi.
Ƙwarai.
Menene wani karo? Ba wani karo. Allah ya tsare shi, Allah ya tsare Annabi, ba wanda ya kashe shi sai da lokaci yayi. Ko mutane sun yi imani an ba Annabi cinya akuya da guba.
Ƙwarai kuwa.
Ya ci ko bai ci ba?
Ya ci.
Allah ya tsare shi ga cinta.
Ya tsare shi.
Ya tsare, Allah ya tsare shi ya ci naman.
Bai kun a Ya ci in.
Ya ci. Allah ya tsare shi ga guba ko bai tsare shi ba?
Ya tsare shi ga gubar.
To ko sihiri an yi mai kuma Allah ya tsare shi ga sihiri, menene?
Shi kenan.
Menene tanakudin da aka samu tsakanin wayannan nasoshi da Babu.
Ba samu ba. Babu tanakuli.
Amma to tun da har malam ya yi wannan tunani, to can shine adda wannan, Allah ya gafarta mishi.
Amin, amin.
Ubanmu ne, har yanzu shugabanmu ne. Don me? Don yana nan akan cewa karatun hadisi da aiki da shi shine mafificin zaman lahiya To malam, mun saba ma ne akan ka karantar da mu cewa karatun hadisi da aiki da shi shine mafificin zaman lahiya da musulmi.
Da musulmi ba. Ƙwarai ko.
Nan ma na cewa Isa bai dawo ba, muna nan akan Isa zai dawo kamar da Annabi ya ba mu labari. Me yasa shi? Saboda Annabi ya yi Malam Abubakar Gumi karatu.
Ƙwarai ko.
Ba ku gamawa. An gane sosai. Don haka kada son Malam Abubakar Gumi ko son shugaba Balalau ko son Sani Yahaya Jingir ko son Sama'ila Idris ko son wani malami daga cikin malamai ya ruɗe ka ka rinka faɗa da sunna. Mu ba ƙauye za mu ɗauke ka wannan.
Menene? To sai mu bi mu yi ta cewa ko ina a halaka. Ka ji fa Gambo harakar banza ta ba. Shi fa za a shiga mu faɗan ga. Ko? Shi ne ka neman ya samu wa zai taɓa mai Tudu Tsoho. Ya bi ɓarayi na biyu ya wuce har naɗin sarkin ɓarayi da an kai ya je bincika babu kuɗaɗe mai tsayawa. An ka kira sarkin ɓarayi ya ce an ce ba ka wasa, ya ce mai a ranar in yi wasa ga mai kuɗi ya taɓa ni cikin guban kuɗaɗe mai taɓa shi. Ya ce a'a wane ne wa kaza kaza kaza, ya ce Tudu Tsoho, sai ya ce sai wata sai ni ce sarki ka ji tsoro, to me ranar yaƙin talaka. To shine ya dawo wajen Muhammadu Inuwa, shine sai ya dabre ina muka ce mai yanzu ina muka ce mai buge shi. Ya ce saurara ka dai san gobe da ba sai ko tsoho ya ciro. Da an ka zo tsoho zai ciro mutum sun ka bi hanya. Ya ce je ka dubi hanya in ya wuce. Ya je ya ce ai ya wuce, ya ce mu je. Ya wuce ya hau keke ya cimma tsoho ya sauka sun kama tahiya suna tahiya. Sai ga iska hu, ya ce sai na ce ga guguwa nan ba, ya ce ba guguwa ta bagan mu. Muhammadu Inuwa na kabi. Ko? Ka bashi ya kare guguwa ta sai a yi ta hili. In buge shi in bashi da kula ya Ce sai da na ɓace ga shi ne ya dawo.
kula ya canye.
Ya same shi ya ce to za a faɗa ma Muhammadu Inuwa. Wallahi in ka shirya na duba ba, in baka shirya na ba fasa. Bari ganin kamar ni za ka wa abu. In na zuga tulu, na zuga ka ka taɓa tsoho ya kashe ka. Wallahi shi na ka bi ni ba ni bin ka. Don ba na kun gawa mutaci. Ka ji mutunci ke tsaye.
An huta.
Allah ya sauka. Wannan ina zuwa da wayan ga misalai ne saboda wanda bai gane nan nasi da wani iri ba sai a jawo shi ya gane abin da ake nufi. Inda ake samu nan ne. Wani ma cewa inda na samu ya inda na saba.
Ƙwarai ko.
Ko? Kuma ya ce inda na gazan samu sai na yi tuman kwaɗo min. In hau. To wurin samu shine wurin Qur'ani da hadisi. Wurin tsiya shine wajen barin Qur'ani da hadisi. Ko Ibn Taymiyyah a wurin ko Shehu Dan Fodiyo ko Shehu Abubakar Gumi. Annabi shi an annabi shi an ka aiko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma shi za mu bi, kuma akan shi za mu saba ma kowa. Kada ka kawo wai wani Nawawi ko Subuki ko wane ne, in dai har ka san Nawawi yayi daidai da hadisi wallahi muna tare da shi. In ko ka san Nawawi ko Subukinka yayi karo da nassin Qur'ani da hadisi, wallahi kada ka taba tsammanin ba mu nan. Mun yadda mu mutu akan haka. Kuma Allah ya shaide mu. Allah ya tabbatar da alkhairi. To sai bincike wanda dan uwa babban malami mai ta'aliki ga wannan yayi akan wannan matsala. Wato sabata zalika fi ma akhrajahu al-Bukhari, cikin abin da al-Imam al-Bukhari ya hitar da shi 2344 wa Muslim 155 min hadith Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga abin da annabi ya ce: la taqumu sa'atu, qiyama abba za ta tsayu ba hatta yanzila fikum ibnu Maryam, har sai dan Maryam ya sauko a cikin ku.
Allahu akbar.
Kun ga shi malam sai ya ce wa raji'u annahu la ya'ud. Kuma in ka samu wannan nuska din wanda malam ya yi wayannan maganganu, sai ya ce to kuma wa yahtamilu, yana iya ɗauka kuma da aka ce shekara 40, shekara 6, shekara 34, ya ce yana yiwa jumlar da shekarun da Isa zai yi baki ɗaya daga ranar da an haife shi zuwa ranar da zai mutu shekara 40. Shi wanda ya ce 40 yana yiwa haka ne. Shi ko wanda ya ce 33 yana yiwa a yazan ana nufin lokacin da Isa ya zauna cikin duniya shekara ta 33 da huɗu kayan a ɗauke shi, sannan in ya dawo shi shekara 6. To in ka ɗauki shidda kasa cikin 34 nawa kenan? Ya ce 40, yana yiwa kuma haka ne. Sai ya ce wa raji'u dai annahu la ya'udu. To kun ji ya tabbata wacce annabi Isa zai sauko. Wa ya ce annabi? Daga hadisin wa Abi Huraira, hadisin wa ruwaito shi al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim. La taqumu sa'atu, qiyama abba za ta tsayo ba hatta yanzu da fiqum ibnu Maryam, har sai dan Maryam ya sauka a cikin ku, annabi Isa kenan, haka man zai zama alkali mukusannan mai adalci. Fa yukassira saliba, ya kakkarya cross, wa yaqtulu khinzira, ya kashe khinziri alade, wa yad'u al-jizya, kuma ya azza jizya, wa yafidu al-mal, dukiya ta malala, hatta la yaqbalu ahadun, ya zan wanda zaka ba bai karɓa. A ya kusa wannan hanyar da ake biya ana ta bidan kuɗi ana ta yi, kowa su ke tarawa kuɗi sai sun yi honhuna. Ina fatan muna tare sosai.
Akhrajahu Muslim fi sahihihi namba 5233 fi hadithin tawilin, hadithu Abdullah ibn Umar, wa fihi fa ba'atha Allahu Isa. Kissa ce ake basuwa, sai aka ce to ana cikin wannan hali lokacin da Dajjal ya ya mamaye duniya, ya shiga ko ina, fa ya ba'atha Allahu Isa, sai Allah ya tada Annabi Isa. Ina take? Tana
Ba ta katawa.
Fa ya ba'atha Allahu Isa, sai Allah ya tada Isa. Ka kula don direba zai kira. Fa ya ba'atha Allahu Isa, sai Allah ya tadda Isa ibn Maryam, ka annahu Urwa ibn Mas'ud, zai zo kamar Urwa dan Mas'ud, yana siffanta masa wanda daga cikin sahabbai. Fa yatlubuhu, shi zai nemi Dajjal, fa yaqtuluhu, fa yuhlikuhu, zai kallakar da shi. Ai anna Isa ibn Maryam, lalle Isa dan Maryam alaihi salam, sai yaqtulu Dajjal, zai kashe Dajjal. Thumma yamkusu an-nasu 7 sinina, sannan mutane su zauna duniya shekara 7, laisa bayna ithnaini adawa, ba kiyayya ko guda za ta haɗawa tsakanin mutum biyu, ana zaman lafiya. Alhadith wa akhrajahu Abu Dawuda at-Tayalisi, Abu Dawuda at-Tayalisi sahibul Musnad ya hitar da shi fi musnadihi 2541 min hadith Abi Hurairah, shi ma wannan irin wannan siga. Ina fatan muna tare sosai. Sai magana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la nabiyya ba'di, ba wani annabi da zai dawo bayana yana zama annabi. Ai Annabi Isa hadisin ya ce in ya dawo zai dawo ne yana zama hakimi, alkali, ba wai yana zama annabi ba, dan annabi shine cika makin annaba. To wani karo ne a tsakanin hadisai, balle ya wannan tadda wani abu. Sabata zalika fi ma akhrajahu Muslim fi sahihihi 2404, wa akhrajahu ghayruhu, wani ma al-Imam Muslim ya hitar da shi, wa huwa marwiyyun min turuqin adida, an ruwaito hadithin ta hanyoyi ma masu yawa. Wa tamamul hadith, cikon hadithin, anta minni bi manzilati Haruna min Musa, ai kai a wurina kamar kai Ali kenan, Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, kai a wurina kamar matsayin Haruna ne ga Annabi Musa, illa annahu, sai dai shi ko la nabiyya ba'di, ba annabi bayana. Wannan shine cikon magana. Qala hu rasulu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi wannan li Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. An fahimci wannan sosai. To shi malam da ya tashi, bari ku ji maganganun shi. Yace warawa shaykhani hadithan, na kawo shi ɗazu da ka ban karanta ba. An fahimci wannan sosai. Warawa shaykhani, Bukhari ya ruwaito, Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi, hadisan hadisi, in ji malama kaga ya ga hadisin, annahu, yadda al'amari yake, shi Isa yanzu da qurba sa'a, zai sauko kusan tashin kiyama, wa yahkumu bi shari'ati nabiyyina, zai yi hukunci da shari'a annabinmu, wa yaqtulu dajjala, zai kashe Dajjal, wal khinzir, wa yaksiru wa yaksiru wa yaksir kasara yaksiru wa yaksiru saliba, zai karya cross, wa yad'u al-jizya, zai aza jizya. Wa fi hadith Muslim annahu yamkuthu 7 sinina, an ce zai zauna shekara 7. Wa fi hadithin inda Abi Dawud Tayalisi 40 sana, wa yatawaffa, sai ya cika, wa yusalla alaihi, ayi mai sallah. Shine malam ya ce fa yahtamilu, yana yiwa anna al-murada majmu'u lubthihi fil ardi qabla ar-raf'i wa ba'dahu. Yana yiwa hadisan da suka ce shekara 40 ne muddar zaman shi gaba ɗaya na abin da zai yi, da na lokacin kafin a ɗauke shi da bayan ɗauke shi. Wanda aka ce shekara 7, to in ya sauko zai yi shekara 7. Wanda aka ce shekara 33, to shine kafin a ɗauke shi kenan shekara shi 33, in ya sauko ya bakwai, da an haɗa bakwai da uku sun koma 10, 10 a tara 30 sun zan 40. Wallahu a'lamu. Ina fatan muna tare sosai. An fahimci wannan sosai. Shine babban malamin Abubakar wannan Alkumi kenan ko menene, ya ce wasu altu shaykhana al-ustaza, ko da yake ban kawo muku maganar rajihin malam ba, mai malam ya tabbatar. To sai ya ce wal aqalu, hankali dai in za a yayi ke da shi, ya ce farajihu annahu la ya'udu, abinda dai an rajihi Isa ba zai dawo ba. To wannan magana ta ce za mu tattauna akan ta. Amma waccan da muke, shi mai ta'alikin da ke tabbatar da hadisai ingantattu da suka nuna Isa zai dawo, ya ce bayan haka wasu altu shaykhana al-ustaz Dr. Mustafa Murad hafizahullah, na tambayi malamin mu babban professor kuma Dr. Mustafa Murad hafizahullah, wa Allah ya tsare shi, an istidlal shaykhina Jumi, game da kafa dalilin da malamin mu Gumi yayi rahimahullah bi hadha al-hadith, fakataba li, sai ruwaito min wa yujabu, ya ce ai za a karɓa an hadisi, ga hadisin da aka ce la nabiyya ba'di, ba annabi bayana, ai la nabiyya ba'di yati bi shar'in jadid, ana nufin ba wani annabin da zai zo bayana da zai zo da wata sabuwar shari'a, duk annabin da zai zo sai Isa zai bi.
Bale ma ko bayan wannan, in ba mu manta ba, a cikin Muwaɗɗa ma da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga Umar yana karanta littattafan Taura da wani iri da shi ya ɓaci. Har yayi mai faɗa ya ce, "Wallahi law kana Musa hayya, ko Musa addara, ma wasi'ahu illa tibai." Wallahi ba abin da zai lote shi sai dai hibi. Kenan ko Musa ko Isa addarai,